وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتضى, معلم الحكمة وهادي الأمة, أرسله بالنور الساطع والدياء اللامع, صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Litinin daren Talata 17 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya yi daidai da 17 da watan uku watan Maris, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗanna na Maryam idan tarihi ya inganta shekara 2025 miladiya. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Timitau a wannan ƙasaitaccen birnin na Tawa, jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 17 a jerin darussan Ramadanan wannan shekara, kuma shine darasi na huɗu a cikin wannan sura ta Al-Ahqaf, wanda a jiya mun kwana a aya ta 14 a cikin wannan sura, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. Yau da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala za mu fassara aya guda biyu kacal in Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna muna ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya sanya Alƙur'ani ya cece mu a gobe alkiyama. Allah ka sanya muna cikin ma'abuta Alƙur'ani, kuma ka ba mu ikon karantawa daidai, ka taimake mu da fassarawa kamar da kai Allah kake da buƙata. Arama aya ta 15 sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'tuhu kurha.
Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Allah ya ce wa wasaina al-insana, musu Allah mu umarci dan annabi Adam, mun yi wasiya game da sha'anin mutum. Allah ya ce mu yi wasiya wa mutum game da sha'anin iyayensa. Allah ya ce ihsanan, ya kyautata mu'amala da zamantakewa tare da su. Hamalatuhu ummuhu kurha, mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa tana mai wahala da kuma shiga cikin tsanani na rayuwa. Sannan kuma wa wada'tuhu kurha, kuma wajen haihuwarsa ta wahala, akwai wahala da kuma gajiya. Sai Allah ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, da ɗaukar cikinsa da kuma haihesa har ma yayesa daga nono. Allah ce kusan wata 30 ta yi tana wannan ɗawainiyar. Hatta idza balagha ashudda, har sai zuwa lokacin da ya girma ya kai shekaru na ƙarfinsa, wa balaga 40 sana, kuma yayi shekara 40 a duniya. Qala sai ya ce rabbi auzi'ni, ya Ubangiji ka datar da ni, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, dan nawa maka godiya bisa ni'imomin da kai Allah kai gare ni, wa ala walidayya, kuma ne maka godiya akan ni'imomi da kai ma iyayena, wa an a'mal salihan, ay wa auzi'ni an a'mala salihan, Allah ka datar da ni akan aiwatar da nagartaccen aiki, tardahu, da kai Allah za ka yi maraba da shi, wa aslih li fi dhurriyyati, ya Allah ka gyara sha'anin zurriyata, ‘'ya'yana da matana, inni tubtu ilaika, Allah ni na tuba zuwa gare ka, ka yafe min kurakuraina, wa inni minal muslimin, Ubangiji kuma ina cikin bayinka masu sallama ma al'amarinka na rayuwa. Wannan ayar inji malamai suka ce wa wasainal insana biwalidai ihsana. Kalmar wa wasainal insan, alwasiya nan ana nihin al'amru. Ubangi subhanahu wata'ala yayi umarni kuma ya lazamta, kamar da Allah ya ce wa wasa biha Ibrahim banihi, Annabi Ibrahim sai ya umarci ‘'ya'yansa da wannan wasi, da wannan kalmomin. Kaga idan aka ce wasa ana nihin mi? Ai umarni, kamar da Allah ce wasiyatun min Allah, ya ce yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn. Me ma'anar yusikumullah? Ubangiji ya umarce ku game da sha'anin 'ya'yanku bayan kun mutu, lidhakari mithlu hadhil unthayayn, a baiwa namiji kasan mace guda biyu. Jama'a mun fahimta da kan ma'anar wa wasaina, wassa a nan ana nihin umarni. To Allah ya ce wa wasaina al-insan, mun yi wasiya wa dan annabi Adam mutum. Kaga nan ba a yi cewa da mai imani kadai ba, a addin mutum na duniya karatun da shi ake. Allah ce wa wasainal insana, ma'arifa ce mutum mutum, da musulmin da kafirin da Ahlus sunna da ma wanda ba Ahlus sunna ba, in akwai hankali tare da kai to Allah da kai yake magana dan uwa. Allah ce game da sha'anin iyayenka, Allah ya ce ihsanan, ka kyautata musu. Ai Allah ya ce mun yi umarni da ɗan annabi Adam, ma'ana ya kyautata ma iyayen wajen zamantakewa da mu'amala ta rayuwa, suna raye ko kuma sun mutu ma duka Allah ya ɗora maka ta hanyar ka yi musu da'a, sannan kuma ka tausaya musu a rayuwa. To sai Allah ya biyo da magana mai girma, sai ta hamalatuhu ummuhu. Nan Allah subhanahu wataala sai ya keɓance mahaifiya da ambato, cewa mutum na da iyaye guda biyu, uwa da uba, amma sai Allah ya keɓance wadda tafi kowa wahala akan ɗan annabi Adam, ita ce uwa. Allah ya ce hamalatuhu ummuhu, mahaifiyarsa shi ɗan annabi Adam ta ɗauki cikinsa. Allah ya ce kurhan, Cikin yanayi na damuwa da kuma wahala. Ɗaukar ciki ko da maza ba sa yi, idan ka dubi al'amarin kasan akwai wahala. Al'amari ne wanda yake da girma, al'amari ne da ke sanya kaga mace yariya karama ciki ya tsufar da ita, yariya karama abinci da gagaye ta ci, kaga kurhan kenan ko akwai wahala kuma akwai gajiya a ciki. Tafiyan nan ba za ta iya tafiya daga nan zuwa can sai ta tsaya ta huta ba. Abinci tana son sa kafin ta ɗauki cikin, tana son abincin, amma tana samun juna biyun kuma ta yi bayi bayi da wannan abincin. Duk da haka da cikin fa za ta je baban naka ta dafa masa abincin, haka tana yi tana amai, ba zai hana ta dafa maka abinci ka ci ba. Tana ci tana dafa abincin tana amai, amma ba zai hana ta tashi ta dafa maka abincin ba, ko da ko ita ba ta ci. Ta dafa abincin kuma ta kasa cin abincin, kuma ta yi ne dan kai. Jama'a mun fahimta? Da kuma 'ya'yanta. To kaga abun akwai wahala a ciki. Wata fa in tana fama da wannan laulayin na juna biyu, malam suka ji ba abin da ke birge ta sai kanshi, sai warin salaga dushi kawai. Wallahi akwai da sai ga ta zo nan ta zauna kawai, saboda Allah ba larura bace wannan, larura ce. Watan kuma sai ga kwanan ya gagare ta, ta dai kwanta yadda kai zaka kwanta ba za ka iya yi ba, kuma kwanan ta rabi da rabi ne. Sai Allah ya faɗi aikin da uwa take, kuma daga lokacin da ta ɗauki wannan cikin har ta yayi tana cikin jidali a kanka. A lokacin da baban shi bai ma san me ke faruwa ba, wala Allah ma sai ta cikin ya kai wata uku shi ya gano ta ɗauke da cikin, amma ita tana fama aman safe daban na rana daban, ƙanshi in ta ji wannan sai ya sanya ta amai. Wannan turaren in ka fesa a gida sai ku ta rikici da matar tana ciki, ba ta son ƙamshin, takura ta yake yi. Malam ba damuwa ba ce? Damuwa ce, akwai wahala, akwai damuwa cikin al'amari. Shi da Allah ce hamalatuhu ummuhu kurha, mahaifiyar ta ɗauki cikin a yanayi na tana kyamar abubuwa na rayuwa, tana cikin wahala, akwai yauni a kai. To kuma uwa uba cikin in ya fara girma, a ce abin da ke cikin cikin yana motsi, to kuma an zo wata gaba ta inda in bata ci abinci ba, abin da ke cikin cikinta yana motsawa, yana jin yunwa, zai dinga halbarta. In kuma ta ƙoshin har yau shi ma ya samu abincin ya ƙoshi, sai dinga halbarta. In ya ji yunwa matsala, in ya ƙoshi matsala, ba dama ita ta zauna normal. Wallahi mata suna wahala a duniya. Shi yasa annabin Allah wasiyar ta ƙarshe, wasiyar manzon Allah ta ƙarshe kafin ya bar duniya, annabin Allah ce mu kiyaye sallah, mu ji tsoron Allah game da sha'anin matanmu. Jama'a mun ji? Annabi ya ce mu ji tsoron Allah game da sha'anin iyalinmu, mu kiyaye sallah da Allah ya wajabta muna. Kuma sai manzon Allah ya ce ku kiyaye haƙƙin iyalinku. Malafa akwai wani mutum saboda tsabar bai san inda duniya ta sanyawa gaba ba, sai ya sanya matarsa yana zagi har da duka. Wallahi wani sakaran ma da juna biyu tana da ciki yana bugunta, da cikin tana da cikin yana jibgarta, kai ka ce jaka ya ɗauko ya ka a gidan. Kuma nan ana nuna maka darajar mahaifiya ne ba, saboda kai ma mahaifiyarka haka ta yi fama da kai. Shine Allah ce hamalatuhu ummuhu kurha wa wada'tuhu kurha, kuma sai ta haihe sa wajen haihuwar jidali ne. Kaga daga lokacin da cikin ya kai wasu watanni, duk ƙarshen wata sai ta je awo. Baban kawai iya nashi kai ka ba da kuɗin a daidaita da kuɗin magani. Wani ma saboda rashin tausayi ko kuɗin maganin baya bayarwa, haka za ta je ta tafama, ta je tun safe tana layi, ta zo kuma a bubbuge ta ta dawo, a yi mata allurar ta dawo, a ba ta maganin ta sha. Uwa uba in aka ce an zo haihuwa, yaro kansa yana sama, sai a ce tana naƙusa, ce tun jiya take gurfani. Ma'ana kusan gurfanan ai tun jiya ake ƙoƙarin kan yaron ya juyo ƙasa, dai in aka ce a bar sa ya to yadda yake matsala za a samu. To kuma Allah ya ce haihuwarsa ma da jidali da wahala. Bal ma malamai suna wasu daga ciki malaman sanin ɗan annabi Adam suka ce mafi girman al'amari na rayuwa ba ɗauka cikin ba, haihuwar tana share wahalar duk da mace ta yi na ciki gaba ɗaya.
Lokacin da za ta haihu shi kadai nishin da naƙuda za ta fi bai kai adadin abin da ta yi wani wata tara ɗauke da juna biyun na wannan ranar, na wannan sai gwadikin nan shi kadai malam jidali ne. Kuma su zo su haɗu da likitoci marasa tausayi da sanin Allah subhanahu wa ta'ala. A nan ne ya kamata gwamnati ta ɗauki matakai. Ba kowane kullum man habba wa dabba ake kai a irin wa'annan mutane ake kai abun nan ba a irin asibitin haihuwa, saboda al'amari ne yake da alaƙa da ɗan annabi Adam. Bar ma manazarta na suna cewa ababe guda uku a ƙasa ba a wasa da su. Daga lokacin da gwamnati tana wasa da abubuwa guda uku a cikin ƙasa ko to rukunin lalacewar al'umma ta ya tabbata. Allah ya kare mu. Abu na fari, harkar education, harkar ta shafi karantarwa, ba a wasa da ita. Saboda duk duniya ba ƙasar da ta ci gaba da jahilci, duk wanda ya ci gaba da ilimi ne ci gaba. Ba a wasa da education kin ƙasa, tun daga minister kin har duk wanda za a ɗauka a harakar, dole a tabbatar ƙwararre ne ya iya abin da ake da buƙata, sannan kuma a sanya su cikin kwandishin kin da ya kamata su yi aiki. Abu na biyu, harkar santi, harkar kiwon lafiya, ba a wasa da kiwon lafiya malam, ba a wasa. Yanzu abin haushi da takaici malam, wallahi al'azim, idan ka shiga asibitin nan gwamnati, takaici kamar ya kashe ka. Ka je ka tarar da yanzu fa in ka je mu a irin nan, in ka je malam, duka gaba ɗaya istajar ne sun cika likitocin gaba ɗaya, duka istajar ne, duka istajar ne. Cikin ma'aikatan da zaka tarar mutum 10, sai ka tarar da mutum 7 gaba ɗaya istajar ne. Kuma BPC kin gafa da aka samu da kidda walhala merci voisin ne wa, sai da aka yi tirishi aka samu BPC aka je école de santé. Kuma a haka za a zo za a kula da mutane. Turancin ba a ma kasa gane al'amarin ba za a kula da wanda bai san kanshi ba ma malam, wanda ita yana da bata fahimci ita wace ce kanta ba, ya za ya bata rayuwar ɗayan mutane tana kula da su. Wannan sabar sakarci ne cikin ƙasa wannan, da aka ba a wasa da harkar education. Abu na uku, harkar tsaro, ba a wasa da ita. Wannan su ne ƙasa malam, in ga ƙasa tana wasa da su, to rukunnan lalacewar ta ya zo, Allah ya kare mu. To Allah ya ce wa wada'atuhu kurha, kuma ta haihe sa cikin yanayi na damuwa da kuma watan wahala, akwai wahala wajen haihuwa, kamar ranta zai fita malam, haka take ji. Ciwon naƙuda suka ce ba abin da ya kai sa zafi sai ciwon mutuwa. In ma akwai abin da za a kwatanta da zafin naƙuda, shi ne zafin mutuwa kawai. Sai Allah ce kuma wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, da ɗokar cikin da kuma yaye sa a fidda shi nono, a shayar da shi, a fidda shi nono, Allah ce wata guda 30 ake yi. Wata 30, wata 30 za ta yi tana buguwa wa ɗan annabi Adam, ta ɗauki cikinsa, ta zo haihuwarsa, kuma ta zo ta shayar da shi. Kaga wannan tsotsan da yaro yake da ƙirjin mace, wallahi malam zafi fake da kwai, ba fa daɗi take ji fa malam, zafi ke da kwai. Allah ce kuma za ta yi haka da ɗaukar cikin da yayesa da haihuwarsa da yayesa, Allah ce 30 shahara, tsawon wata 30. Kuma sai ka zo kana buga hujja da ɗanɗanka ne. Eh, haka ne ko ba haka ba ne? Haka muke. Eh, ɗanɗanka ne. Ba damar wani kallon mata sai ka ce an takura maka da yaro, baka san irin wahala da ta sha ba. In ma kai ka wahala ciki, to kuɗin magani da kuɗin rago wallahi, sai kuɗin kayan sunan da ka saya. Amma dai tsantsar wahalar wallahi mala ita ta sha. Shi yasa Allah ya kata a nan ba a kaka ba a nan, saboda daurukinta aikin da ta yi a cikin al'amarin ya fi naka yawa. Kuma da bata haihun ba, da za ka sai ragon sunan, da bata ɗauki cikin ba ta sha wahalar cikin, za ka sai wannan tufafin da za ka sanya sunan ba su da amfani. Aikin nata ya fi naka amfani a wannan ɓangaren. Kai iya abin da aka ɗora ka a kai shine kula da ita. To ita kuma abu ta biyu take fata, kula da kai, ta kula da 'ya'yanka. Haka ne ko ba ka ba ne? Ta kula da kai kuma ta kula da 'ya'yanka. Allah ya datar da mu. Shi yasa Annabi Muhammad ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Wanda fi kowa alkhairi a duniya, Wanda yafi kowa alkhairi a duniya, in ji annabin Allah, ce wanda yafi kowa kyautata wa iyalinsa. Sai ce ni kuma annabin Allah na fi kowa kyautata wa nawa iyali. Annabin Allah ce ni na fi kowa kyautata wa nawa iyalin. An tambayi Aisha radiyallahu anha wa ardaha, ya ma'aikin Allah yake a gida in ya shigo cikin gida? Ta ce in annabin Allah ya shigo cikin gida, kana fi khidmati ahlihi, manzon Allah tanyan matansa yake aikatau, yana kama musu. Duk aikin kamalan a duniya wallahi baka kai na annabin Allah ba, dan shi fa annabi ne na duk duniya baki ɗaya. Haka ne, duk wani ɗalibin ilimi ƙarƙashin karantarwar manzon Allah yake. Amma manzon Allah duk da yaunin annabtaka yana ware lokaci ya bai wa nasa iyali, yana ware lokaci ya bai wa nasa iyalin, dan saboda zai rage musu wani raɗaɗi. Kaga fa da tana gidansu tana samu ta fita kasuwa, ta je makota, ta je abokanai, ta je wacece, ba wanda ke sanya mata birki ya taka mata doka, ya sa mata doka. Amma kuma ta shigo gidan sai aka ce kai ne zaka kula da kowa, kai ne abokinta, kai ne babanta, kai ne yayanta, kai ne mamata, kai ne kowa nata. Sai kuma ya zama to duka wannan bata samu ba, me yasa za shiga cikin damuwa ba? Shi samu ji tsoron Allah game da sha'anin iyalin, wallahi mu kyautata musu. Malam, ka tsaya kai tunani tsakaninka da Allah, yau yadda kake wa matarka, yarka da ka haifa, in ake mata ka zaka ji daɗi a rayuwa? Tsakani fa da Allah, yarka da ka haifa yau in wani ya aure ta sai ya zo yake mata irin abin da kake wa matarka na cin mutunci da hantara da duka da zagi da rashin kula da haƙƙinta, in aka wa yarka zaka ji daɗi a rayuwa? Malam, duk duniya ba wanda yake so a wulaƙantar da nesa a rayuwa, babu shi wallahi. To me yasa zaka wulaƙantar da ɗayan mutane? Allah ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, da ɗaukar cikinsa da yayesa Allah ya ce wata 30. To anan ne malamai suka ce a to wata 30, akwai wata aya kuma a Qur'ani mai kuma take cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Allah ce matan da suke haihuwa za su shayar da 'ya'yansu haulaini kamilai, ai sanataini kamilaini, shekara guda biyu. Amma liman arada an yutimma ar-rida'a, da wanda yake so ya cika shekarun shayarwa. Al-imamu Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala ya fitar da hadisi daga wani sahabi yake cewa, wani mutum yake cewa Bu'ja dan Abdullahi Juhani, yace wani mutum daga cikin kabilar mu ta Juhaina ya auri wata mata. Da ya auri wannan matar, bayan wata 6, an yi wata 6 tif da aurensu, malam sai matar ta haihu. Muna fahimta? Bayan wata 6 da auren sai ga matar ta haihu. Sai wannan mijinta ya garzaya ya je wajen Uthman dan Affan, lokacin shine khalifan musulmai na duniya. Sai ya je wajen Usman dan Affan radiyallahu anhu wa arda, ya kai karan matarsa cewa fa matana ta haihu bayan wata 6. Me yake nufi? Dan da ta haifa ba nashi bane. Sai Usman dan Affan ya tura askarawa a zo da ita. Ana zuwa gata ta haihu kuma ga askarawan da aka, sai ta bai wa ƙaunar ta yaron, sai ƙaunar ta fashe da kuka. Sai take ce ma ƙaunar ta, me yake sa ki kuka? Ta ce wallahi ina rantsuwa da Allah, tunda nake a duniya wani ɗa namiji bai sani ba bance shi. Aka zo wajen Usman dan Affan da ita, sai Usman dan Affan ya umarni da a kashe ta, za a mata mi rajamu, saboda Umar dan Khattab yake cewa muna karantawa a baya cikin Qur'ani cewa ash-shaykhatu wash-shaykhu wash-shaykhatu idza zaniya farjimuhuma. Wato wannan aya ce da ba wata su malam dar ba su wannan ayar ba, an shahita, amma kuma tilawatan la hukman, an shahi tilawata amma ana aiki da ita, cewa idan mutum yayi zina yana da aure a jefe sa. Da haka Usman dan Affan sai ya umarni da a jefe ta. An tafi, sai Ali dan Abi Talib labari ya zo wajensa, sai ya garzayo da gudu ya zo wajen Usman dan Affan, ya ce ba ni labarin abin da ke faruwa game da wannan matar. Sai ya ba su labarin cewa Ta haihu ne a wata 6 da yin aurensu. Sai yake tambayar Ali dan Abi Talib, shin ka taba ganin hakan tana yiwuwa? Faqala lahu Ali, sai Ali ke cewa amma taqra alquran, kai Usman baka karanta alqur'ani? Je ta kai baka karanta alqur'ani? Qala bala, ce ina karantawa. Qala ce amma sami'ta Allah yaqul, baka ji Allah yana cewa ba, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, da ɗaukar ciki da yaye sa wata 30. Wa qala yake cewa kuma wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilai, Allah ce mata masu shayarwa su sha da 'ya'yansu shekara 2. Yace to a shekara 2 in ka auna ka shirya wata 12 biyu so biyu, wata nawa kenan? 20 da ya ce abinda muka yi lissahi wata 6 za su yi saura cikin shekara 2, da aka wannan ɗan nasa ne. Sai Usman dan Affan ya fashe da kuka, sai ya ce aje a kira, aje a zo da ita. Ko da aka zo an mata askarawan sun tura ta, ba sa daga kafa. Usman dan Affan alaihi rahmatullahi ta'ala ce wallahi ban fahimci wannan ba, ni ban fahimci wannan ba addini, amma yanzu kan na samu karatu. Bayan yaron ya girma, in ji sahabin Bu'ja yake cewa bayan yaron ya girma sai babansa ya gansa, yana ganin sa ya ce yadda ka san kwai da kwai, yadda ka san kwai da kwai, haka uban yaron yake da kawar uban tak. In uban dogo ne to gashi dogo irin kamar uban. Yaron ya fito sak ubansa. Shi da kansa mahaifin da ya ga yaron sai ce wallahi, ya ce wannan, ya ce ibini, ya ce wannan ɗan ɗana ne. Sai ce inni wallahi la ashukku fi, ya ce ina rantsuwa da Allah bana ƙwankwanto game da cewa wannan yaro da nawa ne. To kuma ya mata sharri kenan ko? Suka ce to sai Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi da wasu ƙuraje malam, ƙurajen da tsutsa take fita tana sararsa har ya mutu. Allah ya rufa mana asiri. Ashe ana haihuwa wata 6. Mace in ta yi aure da mijinta wata 6 in ta haihu ɗanka ne, in ta haihu ɗanka ne. Ƙur'ani ya tabbatar da wannan. Bisa wannan ne Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu wa arda yake cewa idan mace ta haihu, idan mace ta ɗauki ciki bayan wata 9 sai ta haihu, to ya ce iya fahimtarsa nonon da za ta bai wa yaron ba na shekara 2 ba ne fa, ya ce za ta ba shi nono ne wata 21, wata 21. Idan kaga shekara babu nawa, shekara ba wata 9, haka ne? Shekara yiwa wata 9, shekara da wata nawa za su tashi? Idan kai da cikin 30 kai da wata 9, 20, 21. To ya ce za ta bashi nono ne tsawon shekara na wata 21. Idan mace ta ɗauki ciki bayan wata 9 sai ta haihu, to nonon da za ta bai wa yaro ya ce kada ya wuce na wata 21. Kusan daga cikin mun karanta cikin walwalidatu yurdina auladahunna cewa shayar da yaro ya fice shekarun shayarwa yana sa yaro ya fito dolo masaki. Binciken wannan, yaro ya wuce shan nonon da ya kamata ya sha to masakanta yake yi. Sannan kuma ya sha nonon da bai kamata a saurin yaye sa bai kai ba, shi ba yana da illa. A bar yaro ya yi shekarar Allah ce haulai ne kamilai ne, malamai sun tabbatar da yana ƙara ma yaro kaifin hadda. Shan nonon uwa zalla yana sanya yaro ya fahimta. Ai da wannan ne aka yi bincike cewa 'yan Afirka sun fi turawan yamma ganewa da fahimta, saboda mu 'yan Afirka nonon uwa muke shanya, su kuma da bibiron ne nono ake samu cikin bibiron ana ba su, shi yasa ga su ba su da tausayi, ba su da hankali, saka ga sun yawa cikin su. Ba haka ba ne? Allah ya rufa mana asiri. Yace idan mace ta haihu da wata 7, ya ce to za ta ba yaro nono ne wata 23. Idan kuma ta haihu da wata 6, to lokacin za ta bai wa yaro nonon shekara 2. Allah ya datar da mu. Shine Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, da ɗaukar ciki da yaye sa Allah ya ce duka wata 30. Malam, wata 30 ba mata suna aiki. Shi sa wallahi ku dinga tausayawa mata, ka dan ware lokaci na musamman duk zaman ka aran ma to ka dan bata lokaci ku dan gana.
Kaɗan ta yi ta wanke wanken nan dai akwai daɗi, yar sharan nan kaɗan kama mata, tankaɗen gari kai ka ce zauna. Annabin Allah haka yake yi. Wani lokaci sai ya ce shi zai biya a gidan. Ai ba an mallake ka ba ne, in mallaka ce to manzon Allah ma aka fara mallakewa kenan ko sallallahu. Ko wannan shi kenan cewa wannan shi ne tsabar soyayya. Ka san mutanen mu fa ba su iya soyayya ba. A mutanen mu wallahi ba su iya soyayya ba, da musamman ma yare yanzu ba a san mu ake cewa soyayya ba. Iya abin da aka ɗauka soyayya shine kawai a ɗan yi wanka, a ɗauki ɗan istaci a ɗora saman hoto, a ɗora saman istaci. Amma tsantsar tsagwaron soyayya malam ba a sani ba. Malam sai ka tarar da mutum fa sai ya shekara da mace ba su taɓa awa biyu suna fira ba. Babu lokaci, malam akwai lokaci. Ka dibi annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Annabin Allah ya fi kowa bai wa iyalinsa nashi lokaci. Duk aiki ka kai manzon Allah yake ba wallahi, dan shi daga sama ake turo masa, kuma mala'ikan ya zo ya gana. Annabin Allah aka ce in yi sallar subahin yana zura da iyalinsa suna fira. Kuma daga cikin abin da ke kamuna matsala a gidajenmu shine rishin zaunawa da mata muna tattaunawa. Eh, rishin zauna da su muna tattaunawa. Malam ka samu lokaci ka zauna ka dinga warewa na iyalinka, ku dinga tattauna da su, akwai alkhairi a ciki. Annabin Allah in yayi sallar subahin, in aka ido karatu, in yazo haka yake sai ya kewaye ɗakin kowace da cikin matansa. Idan kuma aka yi la'asar haka, idan aka yi lisha, to sai ya zo a taru a inda yake kwana, duka mata suke zuwa su taru su zauna suna fira. Sallallahu alaihi wasallam. In annabin Allah zai samu lokaci da iyalinsa ya zauna, min babi aula duk shugulki mu bai kai na manzon Allah ba wallahi. Mu zauna sun ce ah yo malam mata yanzu ne ba sa zaunuwa, har da mazan yanzu malam ba sa zaunuwa. Eh, wani duk yadda kai ba a daidai, ba a masa daidai wallahi. Wani duk yadda aka yi masa ba a yi masa daidai ba. Malam kake manta ba, mutunce ba haƙora ke gare ta, kuma ba masu miya bace. Musamman irin lokacin da yanzu iyaye ba sa kula da tarbiyyantar da yaransu. Yanzu ba muna cikin lokacin da in ka auro to sai dai kai ka ta gama da karatu duka fa naka. Eh, saboda iyayen ba yanzu ba tsakani da Allah ba a yi, wasu na yi kan wasu ba sa yi. Amma abin da ya kamata a ce an karantar da iyama ce kafin ta zo gidan aure, to wannan ba ma da shi. Iya babban abin da ake dora yaran mu akai, ki yi ƙoƙari da ki shiga adashi, wannan ka sun iya shi wallahi. Eh, adashi ka wannan an iya ta, ita wannan kan adashi kai wallahi. Ai yanzu ita afa adashin nan ba gidan malam ba gidan aran ma, balantana gidan wanda shi dan kasuwa ne. Malam gidan kowa yi ake yi, sai wanda Allah ya tsare. Ƴan koyon ɗin nan dai ma yanzu ake, yanzu fa mata sun kai har an kai da mata sun kuma su ƴan gudu gude-gude. Ka kama daraka a yi maka ɗan yawur ko a yi maka ɗan wani abu na dai a zo a gani, to ba za a yi ba, sai a ɗauki a kai ta wajen koyi, a wajen a ci gwagwa. Da kayan ka ake cin gwagwa, kai ka gwagwan. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya gafarta mana. Allah ya ce hatta idza balagha ashudda, har zuwa lokacin da ya isa shekarun ƙarfi, ya ƙarfafa, ya yi ƙarfi, ya zan watan gashi nan ya zan saurayi, ya zan kuma namiji. Shine ma'anar wa balaga ashudda, hatta idza balaga ashudda ay qawiya, yayi ƙarfi, sannan kuma bayan ƙarfin gashi kuma matashi saurayi, kuma ya zan namiji. Daga shekara na mutum yake zamantowa saurayi? A suka ce ana kiran mutum ne da shab daga lokacin da bai wa shekara 25 baya, ya shiga cikin wata marhala sai ta a hankali. Idan mutum ya kai shekara 33, to in kaga bai natsu ba, ya baiwa mutum ya baiwa shekara 33 baya bai natsu ba, to kuma natsuwa dai sai a kiyama, in dai natsuwa sai a kiyama. Haka malaman psychology suka ce, duk da dai ba aya bace da hadisi, amma yana da wuyar mutum ya baiwa shekara 33 baya kaga ya kasa gane al'amari kuma ya gane shi, sai abin da Allah ya yi. Domin suna sun fassara hatta idza balaga ashuddahu, suka ce shekara 33 ne. In ya kai shekarun ƙarfi, shekarun da tunaninsa sun kai ƙasa, ya isa zai iya tsayawa ya tunkari kowane mutum a duniya. Wa balaga 40 sana, kuma cika shekara 40, shekarun da Allah yake baiwa mutum annabtaka kenan ko. Wa balaga 40 sanatan, ya kai shekara 40, to mutum ya kai marhala ta rujula. Shi yanzu ya wuce matashi, ya zan namiji, ya zan arrajulu. Yana baiwa 40, 50 baya, To kuma ya shiga marhala ta shekuha, Allah ya kare mu. To Allah ke cewa idan ya kai shekara 40, wa balaga 40 sana, kuma ya kai shekara 40, to nan ne ƙarshen shekaru na hankali. Nan daga nan kuma sai a fara juyowa baya. Daga mutum ya kai shekara 40, to ya cika cika ta hankali, hankalinsa ya cika tab. Sannan kuma ya kai lokacin da yake fahimta al'amari, abin ba sai an masa karatun ba, zai bi zai fahimce saboda tajruba yau da gobe. Malam, duk wanda shekara fa 40 a duniya, to Allah ya masa aron kwanaki a duniya. Alal aqal in ana balaga daga shekara 15, shi ya shekara 25 ami a matsayin baligi kenan ko? To kaga shekara 25 baligi, to su ne fa in ya mutu daidai 40, su ne Allah zai tambaye gaban Allah subhanahu wataala gobe alkiyama. Tun daga rade balaga har zawwa wannan lokacin sai Allah ya masa hisabi akai. To ya kai cika ta hankali. Shi sa annabawan Allah, Allah yana ba su annabtaka a shekara 40. Balma suna cewa innahu la yataghayyaru ghaliban amma yakuna alaihi Ibnu 40. Idan mutum ya kai shekara 40 da waye ya canza ɗabi'a, shina da wuya. Shi yasa kaga mutum ya kai shekara 40 bai daina biyan mata ba, to sai abin da Allah ya yi. In kaga mutum ya kai shekara 40 bai daina yan hura ta ba, ai kun gane mutum niyar sigari, to yana da wuyar ya bata sai abin da Allah ya yi ko? Allah ya rufa mana asiri, Allah ya samu wanye lafiya. Qala, sai ya ce, rabbi auzi'ni, ya Allah ka datar da ni, Allah ka yi min goma ta arziki, an ashkuraka, an ashkura ni'mataka allati an'amta alai, akan ne maka godiya bisa ni'imomin da kai Allah subhanahu wataala kai min. Allah ka datar da ni akan yi maka godiya akan ni'imomin da kai Allah kai min. To wani ni'ima ne Allah ya yi mutum? Kasantuwar ka dan annabi Adam mutum ma ni'ima ce. Ga ka kor iman mutum ne kai, wallahi ba karamin ni'ima bace. Yanzu ka kalli yadda Allah ya yi jaki, malam, jaki kawai kalla ka ga a ɗauko masa kaya kuma a jibga masa kashi, ba kawai ne kai sai Allah ya yi ka mutum, Allah ya so ka da alkhairi, ni'ima ce. Wannan kuma sai Allah ya shi rago ne, a'a kawai cinikinsa ake a zo a yanka a gasa. Kai Allah ya maka ni'ima da Allah ya ka mutum. Watan kuma sai a wasu an sallah su kaji ne, su yi fa a yanka su, shikenan sun kare kuma a soya. Amma kai sai Allah ya yi ka mutum, wannan ni'ima ce. Bayan ganin ka mutum kuma sai Allah ya yi ka musulmi, ni'ima mai girma kenan ko ta musulunci, ga ka musulmi. Kuma sai Allah ya maka ni'ima ta hankali, ga ka mai hankali ba mahaukaci ba. Yanzu jama'a mun taba tsayawa muka yi tunani game da mahaukatan da suke yawo a gari. Wani fa in alamar ƙarfi ne, wallahi kana ganin sa kasa in mai hankali ne, wallahi ba ƙaramin ƙato ba ne za a yi. Amma kuma sai Allah ya zare hankalin aka bar shi a haka. To miye wa Allah? Da fa Allah ya ga dama kai ne a can kana tsintsatin ta shera a matsayinka, amma sai Allah ya kaddara shi ya zauna ce yana wannan tsintuwar, kai kuma kana nan kana rayuwa. Allah ya maka ni'ima ba? Amma duk da haka fa arama wani gari shi ke fatun da Allah bai ɗauko kuɗi ya bashi ba, Allah bai mai komi ba, sai ce mu wallahi da mun rikayo mazan, wallahi kai ka rikayo maza, amma mu kan mun tabbatar 100 sama 100 wallahi Allah ya muna ni'ima, Allah ya muna ni'ima. A barka da hankalin nan ma kaɗai ni'ima ce. Ai na sha baku labarin mahaukacin da aka yi gidan mahaukata. Eh, mahaukacin da aka ƙasar ko cikin mahaukata malam akwai mahaukata, haka cikin masu hankalin ma akwai mahaukata. E, cikin masu hankali akwai mahaukata, kuma cikin mahaukatan akwai masu hankalin, haka cikin mahaukatan kuma akwai mahaukata. Eh, ai akwai wani mahaukaci da aka ba da labari cikin ka gano cikin mahaukata ma akwai mahaukata. Gidan mahaukata ne wani sai ya ruɗe ce shi annabi ne. Cikin gidan mahaukata a ramba sai da ya ba ta kabure mahaukaci ya ce shi annabi ne. Ana ta surutu wannan can da kote yana gehe, sai ai ce ku bar aka sai aka ce to kamar ba ka cewa komi, ya ce a ku kare har ne ku, ai ban turo shi ba. Wanne wani hauka malam. Akwai mahaukacin da fa gidan mahaukata ne ana son auna su a ga sun gano ko ba su fara fahimta, sai aka yi zana ƙofa, aka zana ƙofa haka, Kamar ga ta kana ganin ka zaka ce ƙofa ce zaka kama ka fita, sai aka ce to su fita. Aka zo aka tarbibi saman ƙofar malam, wanga ya jibge wancan, wannan ya jibge wancan. Sai wani mahaukaci yana can kote zaman sa, sai aka ce a wani yayi hankali kenan. Sai aka ce ya aka kai wani baka je bace, ai makullin na hannuna. Kaga wannan mahaukaci ne cikin mahaukata. Eh, mahaukaci ne cikin mahaukata. To cikin mutane da ke ganin masu hankali ne ma akwai mahaukaci. Kai wanda zai kalli mutum malam ya kalli mutum ya ce Allah ne, saboda Allah ba mahaukaci ba ne. Ai wannan shi yafi cancanta da alike ba wa'ancan ba wallahi. Sai kaga mutum ya kalli wani sai ce ai Shehu wane ma shi ma Allah ne. Ko dan ƙwaya yana wannan abun wallahi, ko dan wiwi bai wannan iskincin. To haka cikin mahaukatan ma akwai masu hankali. Mahaukaci ne gidan mahaukata, wani mutum ne mai kuɗi. Ka san irin hanyar gidan mahaukata ba kowa baki iya biyo ta. Ya tau sai taya su samu matsala, kusoshin taya suka lalace duka guda hudun. Sai ya dubi ya dubi ya rasa wanda zai ba sa agaji, ba wanda ya biyo. Mahaukaci yana cikin gidansu yana hange sa, ya nemi agajin kuma babu wanda zai kawo masa agajin. Sai mahaukaci ya tambaye sa me yake faruwa, sai ce da shi mota sace ta samu matsala ta kusoshi, duka kusar guda huɗu na tayar sun lalace. Yace kuma na dudduba ban ga kowa ba, da ya so ma ya koke kisa ya kale sa. Sai suka shiga hira da mahaukaci, sai ya ce masa to motar ka taya nawa gare ta? Yace taya uku, eh taya huɗu. Yace duk taya kusa nawa ke da kwai? Yace ko ina kusa huɗu ke da kwai. Yace to ka ciro ko ina ka ciro kusa daidai sai ka hada wacce wanda ba ta da. Alhajin sai ya gwada, sai ya cire kusa ko ina daidai sai ya hada, sai ga tayi. Sai kalle mahaukacin ya ce masa yo nan ba gidan mahaukata ba ne. Yace to in gidan mahaukata da gidan dolaye ne. Eh ai ba gidan dolaye ba ne. Allah ya dace. Kaga wannan mai hankali ne cikin mi, cikin mahaukata. Allah mun gode maka bisa nema ta hankali. Kuma sai Allah ya muna abokanai. Malam akwai daɗi ga ka da abokananka a zauna ana fira, musamman ma yin aramomi ne wallahi. A zauna ana tilawar Qur'ani, ana wasar hadisai. Akwai daɗi, akwai daɗi. Allah ya maka ƴan uwa ƙanne da yanne. Wannan ƙanan kane ya ce ya yaso min wannan abun. Wallahi alazim malam akwai wanda Allah ya ba sa duniyar kamar ta cikansa, amma duniya bai da kanan zai kalle sai ce wani so min abu kaza. Wallahi wannan ni'ima ce. Kanan ka ƙoƙarin da kira ka da cewa ne saya min kaza. Wannan ne mutane da dama su rasa wannan abun fa a duniya, amma kai sai Allah ya maka wannan ni'ima ce. In wani abu ya zo a zauna a tattauna, a yi mitin, a ga ya kamata don al'amari. Wani bai da shi a duniya, bai da shi, shi kadai uwaye suka haifa. Wannan ni'ima ce. To kaga Allah ya muna ni'imomi masu ɗimbin yawa, kuma sai Allah ya muna ni'ima ta ƴaƴa da matan aure. Aka baka dama ka auri huɗu, ka auri huɗu. Naga tana abin nan a TikTok take cewa rijalu bai yanzu da Allah ya ƙara ya ba su dama su ƙara hudun akan hudun, wallahi za su yi. Na ce ai tuntuni Malam Hassan Allah ya gafarta masa ya ji kasa ba dan ya mutu ba, ya ce da ana yin goma, ya ce wallahi sai mu yi goma a rayuwa. Ya amma sai Allah ya ce ai iktifa'i da nawa, da tara, da guda huɗu. Allah ya sa maka ga mata naka aura har guda huɗu, kuma Allah ya baka ga ƴaƴa. Wannan duka ni'ima ce. Ka ɗauke su ka je da su da kwal ka dawo, ka kai su makaranta ka dawo, ka saya musu kaza, ka kai kaza, duka wannan ni'ima ce. Wani fa bai da wanda yake ma wannan abun, bai da shi, bai da shi. To kai Allah ya maka ni'ima kenan. To kuma ga ni'ima ta godiya wa Allah, sai mu sarrafa wa'annan abun wajen ni'imar da Allah ya yi muna. ‘Ya'yanka yi ƙoƙari sa su haddace Alƙur'ani, matanka a gidanka sunnar annabi ta tabbaka a gidan. Ilimi da Allah ya baka hankali, je kai karatu, bauta wa Allah da shi. Kuɗi da Allah ya baka, yi ƙoƙari ka taimaka wa bayin Allah da su, kai wa Allah aiki da su. Duk wani abu da Allah ya maka na ni'ima, lafiya, abin nan taimaka. Akwai wanda fa tun lokacin da aka haife sa har ya girma ya balaga wallahi cikin shan magani yake malam. Har ya girma ya balaga cikin shan magani yake, babu lafiya tare da shi.
Sai kuma sai Allah ya baka lafiya. Shi yasa ba suka ce idan mutum yana son yi ma kansa wa'azi ko to ya je gida guda huɗu. In kana son kama kanka wa'azi to ka ce wurare guda huɗu. Da farin ka je asibiti, zaka tar da ga wanda kafi, ga wanda ya fi ka, ga wanda kuke daidai da shi, duk suna kwance. Wannan fa abincin sai an ɗauka an ba sa ya ci, wannan fa sai dai a sanya masa a allura, wallahi ba zai iya cin komi ba. To in akwai imani a zuciyarka zaka wa'azu. Wuri na biyu shine gidan mahaukata. Ka je gidan mahaukata ka ga yadda suke rayuwa. Wuri na uku, ka je makabarta. Ka je makabarta inda aka kwantar da mutane ga sunan kwakwance. In za ka ƙara suka ce wuri na huɗu shine ka je inda ake ajiyar gawa malam. Allah ya samu wanye lafiya. To ya ce rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Allah ka hore min da yi godiya bisa ni'imar da kai Allah ka yi min akan na sarrafa ni'imar wajen yin abin da kake so. Wa ala walidayya, kuma da ni'imar da kai ma iyayena. Allah ya maka ni'ima ta iyaye. Wani fa har ya taso har ya mutu bai san iyayensa ba, wallahi bai ma taba ganin su ba aran. Akwai wanda su duniya haka suke, ya taso har ya girma ya yi iyali, amma bai taba, ba zai kala ya ce wannan babansa ba ne, bai taba ganin babansa ba a duniya. Shi yasa duk wanda Allah ya masa iyayensa a duniya, Allah ya maka hanyar shiga aljanna, wallahi sai ka ki malam, sai ka ki. Yi ƙoƙari dage ka nemi aljanna a wajensu. Ce inni tubtu ilayka, Allah ina mai tuba zuwa gare ka, ka gafarta min zunubaina.
أعمل صالحا.
Wa ana amala salihan tarda, Allah kuma ka hore min in aiwatar da aiki nagartaccen da kake son shi. Wa aslih li fi dhurriyyati, kuma Allah ka gyara min zurriyata, ƴaƴana da ka bani Allah ka shiga cikin al'amarin su. Mu lura da kyawu, akwai kuskuren da muke a wajen tarbiyya, shine sa diktacin cikin al'amarin, tsanantawa. Wallahi ba shi ke sa yaro ya gyaru ba. Wallahi kai ka san da tsanantawa ke sa mutum ya gyaru. Malam Annabi Nuhu bai share shekara 950 yana wa'azi ɗansa bai shiru ba wallahi. Da tsanantawa mutum yana sanya mutum ya gyaru, ba yadda fa za a yi annabin Allah Annabi Nuhu ya shekara 950 yana wa'azi kuma a ci ɗansa bai gane ba, ba zai yi ba. Amma shiryar da yaron tana hannun Allah, kai ka dage da masa addu'a, mu dage da mu ƴaƴanmu addu'a. To ka roki Allah, Allah ya shirye maka da yaranka, kuma ka ɗora su akan hanya ta zuwa karatun addini su fahimci. Kuma mu sanya ma yaran mu san alqur'ani to suna ƙarami. Gasar alqur'ani mutum gasa su, in ka izibi kaza zan saya maka kaza, in kai kaza zan saya maka kaza, in kai kaza zan, sai ga yaro ya kama kuzari. Yanzu ka dubi magabata da suka gabata, sai ka iske yaro bai shekara 7 ba, bai shekara 10 duniya haddace Qur'ani, bai shekara 10 ba a duniya ya haddace Alqur'ani mai girma. Mu a lokacin da yanzu yaran mu shekara 10 goman bancin kallon arewa da tauraruwa ba abin da suka iya wallahi. Duk wata tasha ta yadda za a juya tasha portable in ka bai wa yaro sai ya shiga inda kai baka san abin da ake yi ba a cikin, ya iya shiga ko ina. Amma dai kan karatu kam sai dai a hankali. Allah ya rufa muna asiri, Allah ya rufa muna asiri. Inni tubtu ilayka, Allah ina mai tuba zuwa gare ka. Wa innani minal muslimin, wa inni minal muslimin, kuma ina cikin bayunka masu miƙa wuya zuwa gare ka Allah, na miƙa al'amuna zuwa gare ka. Masu suka ce wannan ayar tana da cikin abin da ke nuna biyayya ga iyaye, cewa wajibi ne mutum ya wa iyayensa biyayya a rayuwa. Qur'ani yayi bayani, na daga ciki Allah yana faɗa a suratul Baqara, Allah ce wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila alla la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Allah ce mun yi wasiya, mun ɗauki alƙawari tsakaninmu da banu Isra'il akan kasu bauta wa kowa a duniya sai Allah, iyaye kuma Allah ya ce a musu biyayya. Haka Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Ubangijinka ya zartar ya hukuntar kad abota wa kowa a duniya sai shi, kuma iyaye Allah ya ce ihsana a kyautata musu a rayuwa. Yace imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Idan ɗaya daga cikin su ya manyanta ko su duka biyun sun manyanta, to kar ka kuskura ka ce musu uffin, Ka ce kai na gaji, ka ɗan faɗi wata magana mummuna. Ana ka cikin athar cewa annabin Allah Annabi Musa, annabin Allah Annabi Musa ya roki Allah subhanahu wataala, ya ce ya Allah, ina roƙonka ka nuna min abokina cikin aljanna. Allah ka nuna min abokina a aljanna. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa, a inda kake zaune, wanda kaga ya biya, wanda kaga zai biya ya biya, to shine abokinka a aljanna. Sai Annabi Musa dake yana zaune, sai ga wani mutum ɗauke da wasu raga akan a saman kansa ya wuce yana tafe. Sai Annabi Musa bisa, sai ga ya zo wani gida, ga wata mace kwance, ya ta tsufa, ya tayar da ita, yana mata wasu al'amura, ashe nama yake tattaunawa yana sa mata, ba ta iya cin ma naman. Sai Annabi Musa tambaye sa, kai waye? Yace wasanni ne kaza da kaza, waccan fa ya ce mahaifiyata ce. Yace ka san me ya faru? Yace a'a. Yace bari in kara maka. Yace mahaifiyata a duk lokacin da na zo wajenta ne mata aikin alkhairi, to tana addu'a tana cewa ya Allah, ga ɗana iya biyayya a duniya da kyautawa Allah ya min, Allah abu ɗaya nake so kai masa a rayuwa, ka sanya shi ne abokin annabinka Annabi Musa cikin aljanna. Annabi Musa ce ka sani? Ce ban saka. Ce ni ne Annabi Musa, Allah ya gai min kai ne abokina a aljanna. Da ka mu kyautata wa iyayenmu. Allah ce wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Hadisai da dama masu zo suna bayani akan kyautata wa iyaye. Na daga cikin jama'a, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, na zo ne mubaya'a akan naje jihadi. Sai annabin Allah ya tambaye sa, cikin iyayenka akwai wanda ke raye? Ya ce kware da gaske. Annabi ce je ka kyauta musu, shi ma jihadi ne. An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam cewa wani aiki Allah ya fi ƙauna a rayuwa? Yace as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta. Aka ce manzon Allah sai ni? Sai ce birrul walidaini, biyayya ga iyaye. Wani mutum ya zo wajen manzon sallallahu alaihi ya Rasulullah, man ahaqun nas bi husni sahabati? A duniya wa yafi cancanta ya more rayuwa na kyauta masa a duniya? Annabin Allah ya ce ummuka, mahaifiyarka. Sai ce manzo Allah bayan ta fa? Ya ce ummuka, mahaifiyarka. Ya ƙara tambayar manzo Allah bayan ta sai wa? Ya ce ummuka, mahaifiyarka. Sai ce manzo Allah bayan ta fa? Sai ce abuka, mahaifinka. Wani mawaƙi ke cewa li ummika haqqun law alimta azimun, mahaifiyarka tana da haƙƙi akan kai mai girma da ka sani. Ashe biyayya ga iyaye wajibi ne, kowannen waye iyayensa ka sauke yaunin da Allah ya dora maka. To jama'a, me ake cewa biyayya ga iyaye? Idan aka ce biyayya fa da iyaye, haƙƙin da suke akai, inji malamai suka ce ababe ne kamar haka. Abu na farin, yi musu da'a matuƙar babu sabon Allah cikin abin suka umarci ka. Duk abin da suka ce ayi, malam kawai ayi. In so kiyar suka ce wane ka baiwa wane kaza, wallahi an ƙare, kawai ka tsaya tara a kawai kai aiwatar yi. Abu na biyu, sannan kuma ka ciyar da su inda buƙata, ciyar da su, ciyar da iyayen naka, samu su iya condition mai kyau, climatizer kenan ko. Ka yanzu abun kunyar wasu masu kuɗin mu malam, abun kunya da take ci, ka tar da mutum ya ƙeƙashe gida, abun da ake cewa gida ka ci daga sama aka kashi, amma ba za ka rena sau sai in ka zo ka iske yadda ya suke rayuwa. Kaga ga mutum ya kai mai kuɗi, ana kiran shi Alhaji, malam ga shadda yana sa, ga mota yana takawa, ga gidan ya kera wa matan banza gidaje suna zama ciki, ga iyaye su cikin gidajen laka zaune, abun haushi, abun kunya. Ina amfanin wannan rayuwar dan Allah? Ba laifi ba ne ka gina wa matanka su shiga, amma malam ina amfanin Allah ya baka kuɗi waye ba su more rayuwar ba? Me amfanin su? Wallahi ba su da amfani malam, Allah ba su da amfani. Allah in kuɗin zaka ba mu a duniya, in dai iyayen ba za su amfana, Allah kana mana su, wallahi ba mu da buƙatar su, wallahi ba su da amfani malam. Matarka da kwan cikin AC ba maka tana firfita tana can za'i, me amfanin dukiyar ka dan uwa? Allah ya rufa mana asiri. Abu na gaba, at-tawadu'u lahum, kaskantar da kai gare su. In ka zo wajen su to ka nuna kai ne ƙasa, kuma kai ne ƙasan. E kaddan dai kana da kuɗi kana saman salon suna ƙasa, a'a komo ƙasa ka zauna, suna sama to zauna. Sannan kuma in za a yi tafiya kanka shiga gaban su, yana cikin ladabi ga iyaye, ba a shiga gaban su ana tafiya, ko mu bayan su.
Sannan kuma in ana magana da iyaye ba a daga sauti, ba a ma iyaye fada. Wallahi akwai daga ya sa baba ne ko mamma ta yana mata fada. Yana cikin kuma al-ihsanu ilaihima, kayi alfahari da cewa su iyayenka ne. Malam fa akwai ni ga garin nan mutumin da yake kyamar a kira babansa da babansa saboda talaka ne. Wai shi yanzu ya waye sakaran banza kawai malam. To ka dinga alfahari cewa iyayenka iyayenka ne, sannan kuma ka dinga sanya musu farin ciki a rayuwa. Ka dinga sanya iyayenka cikin farin ciki, kai musu duk abin da zai kyautata musu, duk abin da zai sanya iyayenka su ji daɗi a rai, to yi ƙoƙari ka aiwata daga cikin abin da yake ladabi gare su. Sannan kuma in suna barci ka zo wajen su, karka tada su. In kuma sun mutu kuma, to kuma har yau akwai aiki a kanka, shi ne ka dinga musu salati, kana neman musu gafarar Allah subhanahu wa ta'ala, ka dinga roƙon Allah ya gafarta musu, ka dinga ziyarar kaburransu, abokanansu da suka bari a duniya, to ka dinga ziyartar su, saboda ziyarar abokin babanka bayan babanka ya mutu ziyara cewa babanka, in ji malamai. Ko mun fahimta? Ka dinga kai wa abokanan babanka ziyara, kuma duk abin da za ka iya yi masa babanka to ka yi musu a rayuwa gwargwadon hali. Sannan kuma ka dinga ziyarar kaburransu, abin da suka bari na alkawali da alwashi ka cika musu. Babanka ya yi alwashi zai saya ma wani kaza, to ka sai masa. Babanka ya yi alwa ya ga ana rikici kaza, ya ce kuje zan biya, kuma sai Allah bai yarda ba, ka biya masa. Duk abin da babanka ya ɗaukar bai samu ya cika wannan abu, to kai yi ƙoƙari ka cika masa, biyayya ce gare sa. Kuma ba abin da ya kai yake da suke da buƙata wallahi kamar addu'a, ko da suna raye ka dinga musu addu'ar Allah ya kare mutuncinsu, kuma Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Jama'a mun fahimta? To kuma ka ce aya bi za mu fassara guda muka fassara, sai mu kwana a nan ko? Abinda muka faɗa da mutu gaskiya Allah ya ba mu lada, kurakuri Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna, Allah ya sanya mu cikin bayinsa masu biya ga iyayensu, Allah ya gafarta mu iyayenmu a rayuwa, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu wanye lafiya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.